Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ƙazamin Tabo kashi na 10 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Sai da ta je reception ta isa inda ake biyan kuɗi, ta samu wani saurayi a gun, ta tambaye shi ko akwai ɗaki, ya tabbatar mata da akwai, ta ce masa za ta kama na sati 2. Ya faɗa mata kuɗin, ta ce za ta sanya masa ta akawun. Ta bashi ATM ɗinta ya sanya a POS, ta biya shi kuɗin kafin ya bata kiɗin ɗakin. Ta ce mishi don Allah ko kana da ma'aikata da za su taya ni ɗaukar kaya. Ya ce mata akwai. Ya kira wani mai goge-goge ya haɗa ta da shi, ya bi bayan ta ta fito da trolley ɗin kayanta guda ɗaya. Ta ciro na Amira ta bashi kiɗin ɗakin, ta ce kai mata kayan ya dawo. Ba musu ya amsa tare da jan trolley ɗin kayan zuwa ciki. Bayan ya kai ya dawo, ta fito masa da lemon nan, ta ce ya kai musu ciki. Sannan ta fito da Amira ta jingina ta jikin motar, ta ɗauki bandir ɗin kuɗi guda ɗaya wanda ya kama 100,000. Ta kashe wayoyinta ta ɓoye a cikin motar. Ta rufe motar gabaki ɗaya ta ɗauki Amira zuwa ciki. A hanya ta haɗu da mai goge-gogen, ta ce ya raka ta ɗakin. Suna shiga ta kwantar da Amira a gado, sannan ta ciro 2,000 a kuɗin nan. Ta bashi ya amsa yana godiya ya wuce. Mami ta kalli Amira ta tambaye ta abin da za ta ci, ta ce da abin da mami za ta ci shi ma shi take so. Mami ce ta yi murmushi, ni kuma gashi bana jin yunwa amma na san abin da kike so ai. Ta kira reception a wayar telefon ɗin su ta sanar da su abin da za a kawo musu. Farfesun kaza da soyayyen dankali sai kuma ti mai kauri. Ba jimawa aka kawo musu suka karya. Duk da mami ta ki ci sosai saboda bakinta babu testing, amma Amira ta ci duk da tana jin bakinta wani irin zafi yake mata kamar ya tsatsage. Harshenta ma haka take ji, wanda ta rasa dalilin hakan. Suna gama ci ta haɗawa Amira ruwan wanka ta mata, sannan ita ma ta yi suka sauya kaya. Mami ta sa riga da zani na atamfa, Amira kuma ta sanya wata doguwar rigar shadda. Mami ta kira reception ta tambaye su asibiti mai kyau da ke kusa saboda tana da mara lafiya. Mutumin ya sanar da ita Aminci Hospital domin suna da alaka da su. Suna tura musu customers tare da ba su hasafin su. Ta tambaya da akwai likita mace a wajen, ya tabbatar mata da akwai kwararriyar likita. Ta ce masa yanzu za ta fito sai ya mata kwatance. Ta ajiye kiran ta zuba kuɗi a karamar jaka da ta ɗauko, sannan ta kama Amira suka fito. Yanzu tana iya tafiya, sai dai tafiyar a hankali kamar mai koyo. Ta rufe ɗakin ta adana kiɗin a jakarta. Ta tsuguna ta goya Amira a bayanta ta fita reception. Mutumin ya mata kwatance ta fito har wajen gate ɗin ta tare Napep. Ta faɗa mishi asibitin da zai kai su. Ya faɗa mata kuɗin, ta ce babu damuwa don bata nemi wani ragi ba, suka tafi. Tafiyar minti 10 ma ba su yi cikakkiya ba sai ga su sun iso asibitin. Ɓangaren Abba kuwa cikin jimami ya ce, yanzu malam babu wata hanya da za a magance matsala ta sai wannan? Wallahi ina son matata kuma ina burin kasancewa tare da ita nan gaba in komai ya daidaita. Na so a ce akwai wayan da za a rufe mata baki. Kaga tana dawowa sai mu ci gaba da zaman mu. Wannan su ne kaɗai mafita da zaka zaɓa. In yayi maka sai ka zaɓi ɗaya, in kuma kana so ka kunyata a duniya sai ka tashi ka tafi, kar ka ɓata min lokaci. Cewar malam. Alhaji Abba ne ya muskuta tare da cewa, Alhaji Awwal, wannan ne kaɗai damar ka da asirin ka zai rufu. Ya kamata ka ajiye so a ranka, ka nema a kanka mafita, saboda banda nan wajen malam ban san kuma ina zan kai ka ka samu mafita akan matsalar ka ba. Ka dai nazari sosai akan rayuwarka da kuma mutuncinka. Abba ya jinjina lamarin, tabbas babu abin da yake buri illa asirinsa ya rufu. Zai iya aikata komai duk da yana son Khadija, amma a wani ɓangaren na zuciyarsa yana tsoron wani abu ya samu Khadija. Yana fatan ya kare rayuwarsa tare da ita, amma kuma gashi kaddara ta zo ta gifta a tsakaninsu. Ta wani ɓangare kuma ga su baba da yake ganin su tamkar iyayensa. Yana jin rashin kyautawa sosai in har ya aikata mugun abu ga Khadija. Gaba kura baya siyaki. Shi dai kam duk da haka dole ya sadaukar da soyayyar da yake mata in dai zai samu asirinsa ya rufu, mutane su ci gaba da ganin mutuncinsa. Nisawa ya ɗago idanuwansa da suka yi ja, cikin rawar murya ya ce, na amince a yi mata kurciya ta yi nesa da mu kar ta dawo na tsayin lokaci. Wataƙila kafin nan lamarin ya yi sanyi a zuciyarta, ko da ta dawo ba za ta tona ni ba, wannan ya fi min sauƙi akan a haukata ta. Ka tabbatar wannan ya yi maka? Yayi. To kuɗin aikinka 350,000, insha Allah kamar buƙatar ka ta biya ne.
Babu matsala, ai da abin da ya kamata zan biya. Malamin ya ci gaba da rubutu akan ƙasar. Bayan ya gama ya ce su tafi, zai yi aikin cikin dare. Alhaji Abba ya godiya, nan take ya tura wa malam kuɗin aikinsa ta akawun. Suka yi godiya suka fito suka wuce. Gidan Alhaji Abba suka koma, anan suka karya tare da Abba. Yana ƙara ƙarfafa mishi gwiwa sosai akan lamarin. Shi dai Abba ya kasa samun nutsuwa a zuciyarsa saboda san da yake wa Khadija da yarsa Amira. Amma dole ya koya wa kansa haƙuri da rashin sa domin ya samu rufin asirinsa. Bayan sun gama, Abba ya dawo gida, ya wanka, ya sauya kaya, ya wuce gidan su Khadija, ya samu baba a baranda da ɗalibai suna karatu. Ya zauna ya jira har suka gama ya sallame su kafin ya matsa kusa da baban ya zauna ya gaishe shi, sannan ya ɗora da cewa, na zo ne na ji ko an samu labarin inda Khadija ta tafi. Babu wani labari, ka kwantar da hankalinka, duk inda ta je za ta dawo. Ka je ka ci gaba da shirye-shiryen bikinka. To baba, na gode, amma ina ganin zan dawo da Nura nan wajen ku saboda ba zai jure zama shi kaɗai a gidan ba. Eh, ka yi shawara mai kyau, ka kawo shi nan ɗin. Ai nan ma gida ne. Abba ya godiya ya shiga cikin gidan ya gaishe da inna, ita ma haƙuri ta bashi da ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan aurensa. Abba ya sanar da ita zuwan Nura, ta ce babu komai. Dama ita babu kowa a gabanta. Ya zo ya zauna tare da su, Abba ya godiya sannan suka yi sallama ya dawo gida. Inna abin ya dame ta, sai dai dole ta danne a ranta saboda ta san babu wanda zai goya mata baya akan Khadija. Addu'a ta dinga yi mata akan Allah ya tsare ta duk inda ta je ya sa ta dawo gida lafiya. Duk da bata ji daɗin abin da ta aikata ba, amma soyayya da take mata ba za ta hana ta ki mata addu'a ba. Abu yana isa ya haɗa Nura kayansa ya fito ya sa a mota ya koma gidan su baba, ya kai masa kayan har ɗakin da inna ta ware masa. Ya baro gidan ya wuce makarantar su Nura, ya sami headmaster ya sanar da shi cewar Amira sun yi tafiya. Sannan ya fito ya samu direban school bus ɗinsu ya sanar da shi gidan Malam Adam zai kai Nura. A can ma zai riƙa ɗaukar sa yana mai dashi saboda ya koma can da zama saboda Amira sun yi tafiya. Direba ya ce to dama ya sha kai su can ko ya ɗauko su a can gidan saboda duk lokacin da suke gidan sai na mami tana sanar da su. Abba yana gamawa da makarantar ya wuce kasuwa cike da sauyin yanayi. Jinsa yake kamar an sauya shi ya koma sabon mutum. Rashin Khadija a kusa da shi babban gibi ne a rayuwarsa. Sai ya ji komai na duniyar baya masa daɗi. Amma ya sanya a zuciyarsa dole ya ƙoƙarin sabawa da hakan ya samu a kan shi farin ciki. Dan ya ji daɗin zaman aurensa da Bilkisu ya kafa wata sabuwar rayuwar. A Kaduna kuwa ɓangaren Anas, tunda wannan kaddara ta auka masa sai Allah ya sanya masa tsananin haƙuri da tawakkali. Duk da yana yaro amma lamarin bai dame shi sosai ba, musamman yadda ya ga iyayensa suna ba shi kulawa fiye da inda suke masa a baya. Wani lokacin har mamakin abbansa yake, bai taba tunanin yana da saukin kai haka ba. Har gani yake kamar an sauya abbansu ne an kawo musu wani. A hankali dan zaman da ya ɗakin abban ya ji ƙaunar mahaifinsa sabanin da da yake jin haushinsa ko rabarsa baya so ya yi. Sannan wani irin mugun shakuwa ce ta wanzu a tsakaninsa wanda abban yake nuna tsantsan soyayyarsa da kuma tausayinsa a bayyana a gaban kowa. Wani lokacin momi har korafi take akan ya rage nunawa Anas haka, gudun kar sauran yan uwansa su ga kamar ya fi son shi ne. Abba yakan ce mata, ke ma kin san Anas yana buƙatar a nuna masa so na zahiri domin ya fahimci duk abin da na aikata masa ban yi domin son raina ba. Kuma a wannan lokacin yana buƙatar kula fiye da kowane ɗa a gidan nan. In dai ba ke ce zaki raba min kan 'ya'yana ba, bana tunanin abin da nake wa Anas zai kawo rabuwar kansu. Mami dai bata gamsu da zancensa ba, sai dai kawai ke masa shiru domin ba ta son su yi ta musu akan maganar. Anas ya fara zana exam ɗinsa ta WAEC, Abu da kanshi yake kai shi makarantar. Ya kuma jira har sai ya gama zanawa ya dawo da shi gida. Ya ajiye dukkan wani hidimominsa na kasuwa ya bar shi a hannun babban yaronsa na kasuwar. Ya mai da hankali sosai a wajen jarabawar Anas. Lamarin ba ƙaramin ba momi mamaki yake ba. Yanda lokaci guda bai sauya halinsa sosai har take jin abin baya mata daɗi. Kar hakan ya sa Anas ya samu gurbin da zai riƙa tsula tsiya a gidan. Don haka ya sa ta samu Kakus da batun, amma abin mamaki Kakus ta gwale ta tare da sace mata gwiwa. Ta ce in abu bai yi wa Anas haka baya take so ya yi. Ai dole yanzu ya nuna masa yana da gata, hakan shine zai sa Anas din ba zai damu da lalurar da yake ciki ba. Mami dai da sanyin gwiwa ta hakura ta zuba musu ido. Bayan Anas ya kammala zana exam ɗinsa ga baki ɗaya, JAMB da WAEC da NECO, sai Abba ya so tafiya kasuwa da shi yana nuna masa harkar kasuwancinsa saboda nan gaba shi zai sakarwa ragamar komai ya riƙe.
Anas ya saki jiki sosai da abban nasa don baya da wani aboki sosai yanzu sai abban nashi. Bayan wata 3 sakamakon jarabawarsa ta fito, wanda cikin ikon Allah wannan karan Anas ya samu gabaki ɗaya. Iyayen sun yi murna sosai. A ranar da daddare Abba ya kira shi falansa. Ga momi zaune, ya ce ya faɗa masa inda yake so ya jami'a. Anas ya magana cikin zancen bebe da kuma hannunsa, "Ƙasar Turkiya nake son na je. Ina so na yi karatu a can, zan karanta harkar kasuwanci domin na zama kamar kai, Abba." Da kyau dan Abba, insha Allah zan fara nema maka makaranta a can. In dai ina raye babu abin da ba zan yi maka ba. Abba ya bashi amsa da magana tare da kwatanta masa da hannu yanda zai gane. Anas ya dariya har haƙoransa suka bayyana. Ya mishi godiya kafin ya miƙe ya musu da safe ya wuce ɗakinsa. Momi ce ta kalla Abu da mamaki, ga baki ɗaya Alhaji ka sauya akan yanda kake da. Kai ne fa da kanka kace babu wani ɗa da zai fita ƙasar waje yin karatu, sai dai su yi a ƙasar nan. Amma gashi ka yarda Anas zai yi karatu a Turkiya, kuma ka san zaka kashe fa maƙudan kuɗi. Eh, a yanzu Anas babu abin da ba zan yi masa ba muddin zan sa shi farin ciki, kuma ki rubuta ki ajiye, daga kansa babu ɗan da zai je waje karatu. To me yasa kake nuna fifikon ka a kansa? Gaskiya ina guje maka rabuwar kan 'ya'yanmu. Ko da su Bishira ba su je waje karatu ba, ya kamata shi ma Nabil ka bari ya je ƙasar waje karatu. Kin san in har na yanke hukunci bana taba sauyawa, kuma shi ma Anas ɗin da na yarda ya yi karatun a waje, kin san dalili ai. Za ta kuma yin magana wayarsa ta kara, ya duba ya ga Barista Ahmad. Sai ya ɗauka, dole ya sa momi yin shiru. Bayan ya gama wayar ce da ita, "Barista Ahmad ne, tashi mu je ɓangaren Hajiya ta, akwai magana da nake son za mu yi ta a can." Ba musu ta miƙe suka jera tare har ɓangaren Kakus suka shiga ciki. Sun samu Barista Ahmad suna gaisawa da Kakus. Lauyansu ne da duk wani abu in ya taso na dukiyarsu shi yake zame musu jagora. Kuma dama Kakus da Abba sun san da zuwansa. Suka zauna sannan suka gaisa. Bayan sun taɓa hira, Kakus ta ce, "Ni kan bacci ya so makama ni, ina so a yi magana nan na samu na je na kwanta da wuri." Abba ya ce to. Kafin ya so magana, "Hajiya Kausar, ke ce baki san da maganar ba sai yanzu ne zan faɗa miki a taƙaice. Dama akan abin da ya samu Anas ne, wanda ni ne na zama silar yi masa kazamun tabo. Hakan yasa na tattauna da Hajiya ta akai kuma ta amince min. Sai na kira Barista Ahmad muka yi magana, shi yasa ya zo yau domin mu yi magana a rubuce a gaban ki don ki sani." "Oke, wace magana kenan? Kai mini dalla dalla mana." Cewar momi tana muskuta. Abba ya ci gaba da cewa, "Kausar, na raba dukiya ta gida biyu, na bawa Anas rabi halak malak. Ko da bayan raina wannan maganar haka take, sannan za a raba gado kuma da shi a sauran abin da na mallaka." A zabura momi ta miƙe tana dafe kirjinta tare da cewa, "Me?" Sai suka koma a kallonta cike da mamaki. Abba ne cikin daure fuska ya ce, "Kausar, me kike nufi ne? Naga kin wani zabura. Haba Alhaji, ta ya za ka ware Anas daga cikin 'ya'yanka ka fifita shi fiye da sauran? Nabilu, Bishira da Ikilima duk fa su ma 'ya'yanka ne. Bai kyautu ka kawo rabuwar su da kanka ba. In ma za ka yi kyauta da dukiyarka, ai su ma suna da haƙƙi ka ba su. Sannan ma ni ce na fi cancanta da rabin dukiyarka saboda ni ce matarka, kuma duk abin da muka mallaka ai duk na su Anas ɗin ne ko?" Sai ta ja fasali a maganar ta, ta koma ta zauna tare da saurara ta ji me za su ce. Abba ne rai ɓace ce, "Yanzu Kausar ke ce zaki faɗa haka? Wallahi kin bani mamaki. Na yi zaton zaki bani goyon baya akan wannan lamarin. To bari ki ji, wallahi na riga na yanke hukunci, baki isa ki sauya shi ba. In kuma kina so ki yi ƙoƙarin sanya yara na aƙidar su ki junan su, ke ce zaki yi kuka a nan gaba. Don haka fice ki ba mu wuri." A zuciyar momi ta fice ranta matuƙar face, ta tafi ɗakin da ta zauna, sai kawai ta fashe da kuka. A ganin ta ita ce tafi cancanta da Abu ya ba dukiyarsa, ganin ai ta fi yaransa kusanci da shi. Sai da ta mai isar ta kafin ta wanke fuskarta, ta ɗauki wayarta ta kira ƙawarta Hindu, ta ce tana so gobe in Allah ya kai mu ta zuwa kan za su yi magana. Hindu ta tabbatar mata da za ta zo ɗin. Bayan ta taso daga aiki suka yi sallama tare da ajiye wayar. Bangaren sa Abba kuwa ya sanya hannu, Kakus ma ta sa hannu, sai Barista Ahmad da ya zama shaida ya ba shi kwafi ɗaya, shi ma Abba ya riƙe guda ɗaya. Suka tattauna sosai kafin daga bisani suka yi sallama. Barista Ahmad ya tafi, Abba kuma ya wuce ɓangaren su. Ko da ya shiga bai bi ta kan momi ba, sai ya wuce ɗakin sai ya adana takardar ya shirin bacci, ya bi lafiyar gado. Momi kuwa da damuwa ta yi bacci. Da safe suna kammala breakfast, Abba da Anas suka wuce kasuwa. Momi tana Momi ko ta kan Abba bata ba, shi ma Anas da ya mata sai an jima. Suna fita ta fito falon ta karya. Bayan ta kammala ta da falo ta zauna ta soma kallon TV. Ba jimawa sai ga ƙawarta Hindu ta zo. Da murna Momi ta tarbe ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa ayi saurare lafiya.